Yanzu shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya tura ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran saƙon gaggawa. Yanzu yanzu ku tsaya ku ji. Bayan dai an kashe mai magana da yawun sojojin ƙasar Yahudawa a jiya, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya kasa zaune ya kasa tsaye, inda ya aika saƙon cewa ya fa san wannan yaƙin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ɗauko ba za ta iya ba. Kuma shugaban Amerika ya ce wai Jamhuriyar Musulunci ba za ta iya wannan yaƙin ba sai ta nemi taimakon su. Saboda haka har yanzu lokaci bai kure ma Jamhuriyar Musulunci ba wai ta zo ta nemi agaji, saboda ya tabbatar da cewa ba za ta yi nasara akan Isra'ila ba. To ita kuma ƙasar Isra'ila yanzu haka tana nan ta ɗumauce bayan kashe mata mai magana da yawun sojojinta. Idan muka duba ce, ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta aika wani zazzafan martani ga mazauna babban birnin Tel Aviv, inda ta tabbata musu da cewa duk wani farar hula mai son rayuwar shi to ya fice daga cikin babban birnin Tel Aviv, domin za ta ci gaba da zafafa harare har sai ta shafe wannan birnin. Kuma ta ba su wasiya cewa idan har sun samu nasarar fita daga wannan babban birnin Tel Aviv na ƙasar Yahudawa, to kada su taɓa dawowa, saboda wannan birni zai zama tarihi. Yanzu dai ga dukkan alamu ƙasar Amerika ta kusa shigowa wannan yaƙi gadan-gadan, wanda kuma shigowa ƙasar Amerika zai iya rincaɓe wannan yaƙin ya lalata shi, saboda za a harmutse gaba ɗaya Gabas Tsakiya, ko in ce duniya gaba ɗaya. Me za ku ce tare da wannan nasara da addinin Musulunci da musulman duniya suke samu? Allah ya samu dace.
Isra'ila ta tabbatar wa duniya cewa ita addinin Musulunci take yaƙa, inda Netanyahu ya fito ya tabbatar da wannan magana, inda yake cewa babu wata ƙasa ta addinin Musulunci wanda ta mallaki makamin ƙare dangi, wato nuclear weapon. Abin da nake so ku gane shine, duk wanda ya zo wannan bidiyon, ka je mana comment section ka sa mana Islam. Kawai abin da zaka rubuta kenan. So nake mu samu kaman comment miliyan 1, liking miliyan 1, favorite miliyan 1, a mu samu reposting, saboda mai wannan bidiyon ya isa inda muke so. Sannan ina da wani bayani: duk wani Kiristan da ke Najeriya kuma da ke duniya gaba ɗaya ya san fa mu ba da Kiristan muke faɗa ba. A'a, yawanci kashi 80 a cikin 100 na 'yan Isra'ila duk Yahudawa ne, Jewish ne, suna abin da suke bautawa daban ne, ba addinin Kiristanci suke ba. To ina so su ma su sani ba da su muke yi ba, da Yahudawa muke yi. Ubangiji Allah ya samu dace.
Donald Trump ya yi magana akan cewa akwai wata oda da ya bayar, executive order da ya samu hannu, wadda ya ce number 61. Kuma kwana 61 bayan wannan oda din shine aka kaddamar da wannan hari. Wannan oda din ya ce ma Iran ta lalata nukiliyanta, in ba ta lalata ba aka kai tsawon kwana 60 za ta fuskanci hari daga Amerika ko daga Isra'ila. To, kuma wannan hari da ita Amerika ta kai, don Amerika ce ta kai, amma a bayan Isra'ila. Hari ne wanda yake na ragwanci, domin hari ne wanda aka kai daga cikin ƙasar Iraki. Ya kamata ya zama yanda ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta harba missiles ɗinta kusan guda 200 da jiragen sama marasa matuƙi kusan 250 zuwa Isra'ila. To ita ma da Isra'ilan daga can ya kamata ta harbo, ba ta raɓi wata ƙasa ta yi ba, ya zama jin tsoro kenan. Wannan kuma ya nuna capability da ƙarfin soja na ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran da har ta iya keta wannan Iron Dome ɗin da ake kira na tsaro na ƙasar Isra'ilan da ya tashi tun daga Iran aka harba shi ya tafi zuwa ƙasar Falasɗin ko kuma haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Wannan hari an kai shi a gurare kamar ita Iran inda ta aika da makam.